Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasulu, ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga wurin Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan kuma ka ki baka yi haka ba, fa ma ballagta risalata, to baka isar da saƙon Allah ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Inna Allah la yahdi al kafirin, lalle Allah baya shiryar da mutane kafirai. Allah yana kiran manzonsa da cewa ya cika mission din da aka aiko shi da shi. Wa innahu la rasulullahi haqqan, lallai shi manzon Allah ne, tunda Allah ya ce masa ka cika aikan da na aiko ka da shi. Balligh ma unzila ilayka min rabbik, bima'ana balligh alwahya alladhi uhiya ilayka min rabbik, duk abin da aka maka wahayi kar ka ɓoye wani abu, ka isar. Wa in lam taf'al, bima wa in katamta shay'an minhu, in ka ɓoye wani abu daga cikin wahayin da aka maka, au kasarta an tabligh, ko kuma ka tsaya ka kika, ko kuma ka tsaya ka yi lokolo ko baka isar da shi ba, fa ma ballagta risalata, to baka isar da amanan nan ba. To manzon Allah sai ya yi aiki da wannan abin da Allah ya ga masa, lalle ya yi aiki da shi. Qama bihi haqqal qiyam, adda al amana wa nasaha al umma wa ballagha risala wa jahada fillahi haqqa jihadi. Kuma wallahi duk duniya ba wanda ya taba cika umarnin da Allah ya aiko shi da shi cikakken cikawa kamar Muhammadu Rasulullah. Nahnu kulluna shuhada'u ala hadha, dukkan mu mun shaida cewa wallahi manzon Allah ya cika aikin Allah. Kuma wannan aya da Allah ya ce wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata ba za ta yi aiki akan manzon Allah ba sai lalle manzon Allah ya cika. Kafin ya bar duniya sai da ya tara duk mutanen da suke tare da shi, ya ce ala hal ballaghtu, ya ce na isar. Suka ce wallahi mun yadda ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, Allah ka zama shaida. Kuma Allah ya shaida cewa lalle manzon Allah ya cika. Saboda albarkacin shiryarsa da wannan tsayawa da yi da wannan amana yasa dukkanmu muke cin moriyar musulunci. Yau inda ba don shi ba wallahi da dukkanmu arna ne. Wallahi muna cin albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya tsaya ya sadaukar da rayuwarsa, ya je kai kansa inda yake da haɗari da za a iya kashe shi, ya haƙura ya ji yunwa, ya haƙura a zage shi, ya bar mutuncinsa a ci mutuncinsa, duk saboda mu samu wannan addini. Wallahi manzon Allah ya cika amana. Allah ka saka masa da alheri mafificin sakayyan da kai wa kowane annabi akan al'ummarsa. Wallahu ya'simuka minan nas, ya ce Allah zai kare ka duk wani sharri wanda za su hana ka ka isar da wannan sako. Wallahu ya'simuka minan nas, ai wallahu yahfazuk, wallahu yahmik, Allah zai tsare ka, zai kare ka. Duk wani da zai ci da wani kaidi a kansa zai koma, ba zai koma zuwa gare ka ba. Kuma haka manzon Allah san ya rayu, an yi kaidin, an buga, an rawa, an yi duk yanda za a yi akan a hana, amma wallahi sai da manzon Allah sai ya cika wannan saƙon. Wallahu asamahu, Allah ya tsare shi minan nas, ai min kaidil ka'idin, daga kaidin duk masu kaidi. An shirya za a kashe shi tun a Makka, a yo hayan assassins su za su kashe shi, Allah ya sa ya zulle ta nan ba za su gan shi ba. A turo mutane su zo su bi shi, a ce wanted dead or alive. A zo har jikin kogon a tsaya, manzon Allah yana ciki amma ba za a gan shi ba. Yahudawa ya zo yi fama da su, su zo su shirya a sa guba a cikin abinci, a sa masa poison don ya ci ya mutu. A je a sa mutum ya hau sama ana mitin don a turo dutse a kansa ya faɗi a kansa ya mutu. A shirya abu akan hanya don ya yi accident. An yi duk wannan wallahi an buga an rawa, amma wallahi tallahi manzon Allah a ɗakinsa ya cika sallallahu alaihi wasallam, a jikin matarsa mafi soyuwa gare shi, a jingine a jikin ƙirjin matarsa, ƙarshen nutsuwa kenan kafin ya ce la ilaha illallah ya cika. Duk kaidin da suka yi bai kama shi ba. Wallahu ya asimuka minan nas. Ai ƙarshen cika shine Allah ya sa a gama duniya kowa ya gama shirya sharrinsa, amma ka zo ƙarshen nutsuwa shine kana jingine a jikin matarka kuma ka cika a hannunta. Ai manzon Allah sai ya gama gata, Allah ya cika masa. Wallahu ya asimuka minan nas. Matar da ya fi so a duniya, kuma inda hankalinsa ya fi kwanciya lokacin da yake cikin jinya, Bayi da lafiya yana ce aina ana gadan, gobe ina nake? Yana to ya tuna a zo ranar da za a ce gobe kana, in an ce Aisha sai ya shiru, in an ce wance sai ce sun aina, sai ina, a ce sai wance, ce to sun aina, sai ina, sai an ce sun Aisha sai ya shiru. In ya zo ya ce ina nake gobe, aka ce Aisha, sai ya shiru. Alhamdulillah. Ya je ɗakinta kuma ta ce manzon Allah sam ya cika a ɗakina kuma a daidai ranar kwanana kuma akan kirjina ya cika, sallallahu alaihi wasallam. Ai ƙarshen nutsuwa kenan. Kuma yana murmushi ya cika, sallallahu alaihi wasallam. Ba yana kuka ba, ba yana baƙin ciki ba. Damuwarsa ita ce ummati ummati, yaya al'umma ta za su kasance, ba shi kansa ba. Wannan ya cika amana. Duk duniya ba wani ɗan taliki da ya tsaya wa ɗan adam, ya yi wa ɗan adam hidima, ya sadaukar da rayuwarsa wallahi kamar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah kuma ya ce zai kare shi. To kai ma in ka tsaya akan aikin Allah, wallahi Allah zai kare ka. Kuma kare manzon Allah sallallahu shine kare wannan risalar. Allah zai iya sa a gangan jiki a taɓa mutum, amma abun da yake kai na gaskiya ita ba za ta gushe ba. Shine asalin isma. Saboda in haka ne ai Allah ya kare annabawa da yawa. Waɗansu annabawan kuma Allah yana gani an kashe su, amma hasken su ya dishe. Annabi Yahaya an kashe shi, hasken sa ya dishe. Babansa Annabi Zakariya an kashe shi, hasken sa ya dishe. Saƙon yana nan kuma Allah ya kare shi, saboda saƙon abin da ya zo yi din sai da ya cimma. Kuma dama maganar ita ce mutum ya samu dama ya cika saƙon ko bai cika ba, ko da shi ya mutu. Dama ko baka mutu ta wannan hanyar ba, dama dole zaka mutu ai. Shi yasa Allah yake ce akan Annabi sallallahu afa in mata au qutila. Yanzu manzon Allah sam don ya mutu shi da kansa ko an kashe shi, kaga zai iya yiwa ɗayan biyun kenan, amma saƙon ba zai mutu ba. Shine asalin ma'anan wallahu ya asimuka minan nas. Gashi kuma Allah ya kawo isma, wannan risalar tana nan har yanzu baqiyatun ila yawmil qiyama. Babu wani addini da yake da tabbas a duniya kamar addinin musulunci. Tun da aka fara shi gaba yake, bai taɓa yin baya ba har yau. Kowane addini a duniya baya yake yi bisa statistic ɗin duniya. Kowane addini yanzu a duniya wallahi yana declining ne, sai musulunci ne yake hauhawa, yana cinye garuruwa ba tare da yaƙi ba, ba tare da takobi ba. Suna kawo takobi suna yaƙan musulmi, musuluncin kuma yana cinye garuruwansu. Duk yana cikin wallahu ya asimuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Allah rama kama.
قل يا أهل الكتاب.